الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، جاء ليخرج البشرية من الضيق إلى الرفاهية ويخرجهم من الظلمات إلى النور. جزاك الله عنا خيرا يا رسول الله. Jama'a, wannan huɗuba tana bayani ne akan da Musulunci ya ce الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. Me yake nufi da wannan? Alaƙar wannan maganar da fitar da zakka, idan muka yi tsayin muka duba, za mu ga Musulunci yana ƙarfafar waɗanda aka ce su fitar da zakka, saboda mi? Tsarin ba da zakka da ya zama duk shekara. A hankalce idan muka yi nazari, za mu ga idan aka ce wannan kuɗin za a rinka ɗaukar wani abu duk lokaci, duk ƙanƙanta abin da ake ɗauka, in dai ba a ankara ba, wata rana sai a ji babu shi. Saboda me? Bahaushe ya yarda da cewa zara ba ta barin dame. Kaga kenan da Musulunci ya ce a rinka fitar da zakka, abu na farko da za mu so mu fahimta shine yana ƙarfafar musulmi da su tattake wajen kasuwanci, da su tattake wajen sana'a, da su tattake wajen neman abin da zai taru har ya isa a fitar da zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da wani sahabi, yake cewa da sahabbansa, wajibi ne, as-sadaqatu wajibun ala kulli muslimin, sadaka wajibi ce akan dukkan musulmi. Sai wani sahabi ya ce, afara aita illam yajid? Annabi, to idan mutum ya bai samu ba fa, samu abin da zai sadaka ba? Ya ce ya je ya aiki har ya samu, ya rage, ya ba wani sadaka. Yan uwa, akwai abubuwa guda biyu da Musulunci ya tsara wanda hakan ta sa duk duniya ake karɓarsa, ake yadda da shi. Abu na farko, bai zo domin ya karɓi mulkin mai mulki ba. Ba lalle ba ne sai idan Musulunci shine mai mulki kana za a yi musulunci. A'a, kawai abin da Musulunci zai ce da mai mulki kowaye, gyara mulkinka, ka ci gaba da mulkinka. Aslim taslam, karɓi umarnin Allah, ci gaba da mulkinka. To haka nan mai dukiya, ba za a taɓa cewa sai ya ba da dukkan dukiyarsa kana zai zama musulmi ba. A'a, musulunci abin da yake cewa, gyara hanyar nema, gyara hanyar tarawa, gyara hanyar kashewa, ci gaba da nema, ci gaba da samun kuɗinka. Musulunci bai iyakance wa musulmi abin da zai samu ba. Ko da musulmi zai samu, zai zama billionaire ko trillion billionaire, duk Musulunci bai iyakance ba, amma kawai ga yadda za ka yi. Abu na uku, yan uwa, zakkan nan da aka ce tana matsayin kamar rijista a ofishin inshora na Allah. Idan ka fitar da zakka, kamar ka yi rijista a ofishin inshora na Allah. Mun san inshora, inda har za ta tafi da tsarinta na gaskiya, in dai ka samu asara, to ba kai ke da asara ba, ita ta yi asara. Allah ko ba zai asara ba, domin abin da yake da shi ba zai kare ba. Ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Abu na farko kenan. Kullum nukan ce mutumin da Allah ya baiwa madafun mulki da wanda Allah ya baiwa dukiya, kada su taƙaita wajen addu'a to da kuma alkhairi. Abin da yasa, saboda abu ne kowa yake so, aka ɗungumo aka baka, kana son za a zuba maka ido? Ba za a zuba maka ido ba. To ashe ka ga zakka idan ka karance ta kamar wata siyasa ce ta Musulunci, yadda Allah zai saisaita zaman mai shi da mara shi, ya mallaki mai shi, ya mallaki mara shi. Shi mai shi an ce ka fitar da zakka ka ba suwa da suwa ne, ba dangin iya babu na baba. Me yasa? So ake a sama maka farin jini, so ake a sama maka addu'a, so ake a sama maka fatan alkhairi.
Kaga kenan wa aka yi wa? Kai aka yi wa, amma in ka yi. Banda wannan, yan uwa, Musulunci ya tsara zakka ne ta sha bamban da duk wani agaji da tallafi da addinai suke bayarwa. Saboda tsarin Musulunci, muddin masu dukiya za su fitar da zakka kawai, to musulmi ba zai rayu a cikin ƙaƙa ya kayi ba. Allah ya daɗa Sheikh Mutawalli Sha'arawi yana cewa yana daga cikin adalci na Allah, duk inda ya aje rukunin wasu mutane, misali ka ɗauki gida, ka ɗauki unguwa, ka ɗauki local government, ka ɗauki jiha, ka ɗauki ƙasa, ka ɗauki yankin duniya, duk inda ya yi wannan tsarin akwai masu kuɗin da ya aje waɗanda in suka yadda za su iya yayyafa wa wutar talauci ruwan sanyi. Akwai malaman da in suka yadda suka ba da iliminsu za su iya yayyafa wa wutar jahilci ruwan sanyi. Akwai masu alfarma da mulki da daraja waɗanda idan suka yi abin da aka ce da su, duk wani marar gata za su iya zama gatansa. Jama'a, mu yi salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya umarce mu da mu yi haka saboda mu ƙaru da wanda Allah yake nufin a ƙaru idan aka sadu da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ayi salati gare shi, wanda ya ɗaya zan masa 10. Ka san ko salatin Allah guda ɗaya to ba za a daidaita shi da duk ibada halitta ba. Wannan kyauta ce daga Allah zuwa ga al'ummar Annabi Muhammadu. Wanda ya 10 zan masa 100, wanda ya 100 zan masa 1000, wanda ya yi 1000 Allah zai lamunce ƙugiya ta automatic. Rayuwar lahira kenan. Rayuwar duniya manual ce, komai sai ka yi, amma rayuwar lahira automatic ce, sai dai a jawo ka, sai dai ka ga inda kake, ba abin da za ka yi sai dai a yi da kai. To wanda ya yi wa Annabi salati, Allah zai jawo shi kawai sai ya ga manzon Allah ya kintsa zai shiga aljanna, sai a shiga tare da shi. Allah ka yarda ga sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi tsayuwa ta alif cewa sai addinin Musulunci ya kai gaci, suka sha ƙwarzaba, suka sha haddaba, suka sha duk wata tuzgunawa saboda addinin Musulunci sai ya kai gaci. Sun ba da ransu, sun ba da mutuncinsu, sun bar garuruwansu, sun bar duk abin da suke da shi saboda wannan. Wannan ita ta sa a hirɗinka musulmi ka taɓa mutuncin sahabbai. Wannan daraja ce da su kadai aka ba, duk wani wanda ba su ba bai samu ba, ba zai samu ba. Ya Ubangijin mu Allah, kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim. Allah ka sa albarka ga alayen Annabi Muhammad kamar yadda ka sa ga alayen Annabi Ibrahim. Allah Ubangiji, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, Allah ka taimake ta ya Allah. Allah, ga Najeriya muna miƙa ta a wajenka. Allah ka taimaka wa Najeriya. Allah, wannan harkar siyasa da za a shiga sabuwa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Ubangijinmu Allah, ka yadda ka sa mu zaɓi mutane na kirki waɗanda za su zamanto sanadi da dalilin fitan Najeriya daga halin da take cikin marar daɗi. Allah ka sa mu samu mutanen da za su zama dalilin ci gaban Musulunci da musulmai. Allah ka sa mu samu mutanen da za su zama dalilin zaman lafiya a baki ɗayan Najeriya. Ya Ubangijinmu Allah, ka gafarta wa magabatanmu, ka jaddada musu rahama. Allah ka saka musu da alkhairi. Jama'a, mu tashi mu yi sallah.